Taka leda.
Kara gwaninka.
To masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Taka Leda kamar kullum yadda aka saba. Kamar kuma yadda kuka sani, shirin Taka Leda shiri ne da ke tattauna muhimman batutuwa wannan wasa mai farin jini, wato wasan ƙwallon ƙafa, inda muke gana da dukkanin masu ruwa da tsaki a fagen ƙwallon ƙafa. Mukan tattauna da 'yan wasanni, alƙalan wasanni, masu horas da 'yan wasanni da kuma masu fashin baƙi, duka dai a fagen wannan wasa a ƙwallon ƙafa. Kuma a daidai wannan lokaci a cikin wannan zaure muna tare da baƙo da za mu tattauna wannan wasa na ƙwallon ƙafa a cikin wannan shiri na Taka Leda. Har ila yau dai shirin Taka Leda zai mai da hankali yayin da ake dab da ƙarƙare gasar ajin NPFL ta nan gida Najeriya, gasa mai daraja ta farko a nan gida Najeriya. Yayin da kuma za mu tsallaka sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles da ma sauran nahiyoyi duka don mu ji yadda ƙasashe da dama suke fafutukar tabbatar da cewar sun samu gurabe a fagen gasar cin kofin duniya da ƙasar Rasha za ta karɓi baƙunci a shekara ta 2018. Inda hali za mu tattauna yadda ake ci gaba da cinikayyar 'yan wasanni a faɗin nahiyar Turai, duka dai a cikin wannan shiri na Taka Leda. Ku dakace mu.
Taka leda.
Kara gwaninka.
To barkanmu da sake dawowa masu kallon mu, shirin Taka Leda ne dai a daidai wannan lokaci kuke kallo. Kuma kamar yadda ne muku bayani, muna da baƙo mai fashin baƙi da za mu tattauna wannan batu na wasan ƙwallon ƙafa a cikin shirin Taka Leda. A cikin shirin Taka Leda dai a cikin wannan zaure, baƙon namu na yau shine Sadiq. Sadiq, barkanka da zuwa wannan zaure kuma barkanka da zuwa wannan shiri na Taka Leda.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Babu sannunka da ƙoƙari. A masu sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taka Leda daga nan gidan talabijin na Arewa 24.
Na'am. To Sadiq, ka mun yi alkawarin masu kallon mu za mu tattauna muhimman batutuwa da suka shafi wasan ƙwallon ƙafa. Kamar kullum kuma yadda muka saba, ka san komai yana fara ne daga gida.
Wannan haka yake.
Kasancewar ana dab da ƙarƙare gasar ajin NPFL, wacce ita ce gasa mai daraja ta farko a nan gida Najeriya da hukumar gudanar da League ɗin Najeriya LMC take shiryawa, kakar wasanni ta shekara 2016 zuwa 2017. In ban manta ba dai, an aza harshashin wannan kakar wasa ta bana a ranar 14 ga watan Janairu a birnin Kanon Dabo, tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Ifeanyi Uba, wanda a ƙarshe wannan wasa ba a ƙarƙare ba, sai dai aka ɗauki mataki na ladabtarwa kasancewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ifeanyi Uba ta ƙi amincewa ta dawo ci gaba da wannan wasa. Aka tashi wannan wasa, a ƙarshe aka ɗauki matakin damƙawa Pillars maki 3 da kuma ƙwallaye 3.
Wannan haka yake.
To zan iya cewa tafiya ta yi tafiya, a halin yanzu saura 'yan wasanni ƙalilan 2 zuwa 1 a ƙarƙare kakar wasanni ta bana, yayin da Plateau United ta ja ragamar kakar wasannin ta bana har mako 32. Makonni 4 MFM ta ja ragamar kakar wasa ta bana kamar yadda alƙalaman ƙididdiga suka nuna. To amma zan iya cewa yayin da 'yan sama ke fafutukar lashewa, akwai kuma gumurzu da ake yi a ƙasa. Don yanzu daga ƙungiya wacce ita ce Rivers United zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United, wacce ita ce a matsayi na 19, abin da Bahaushe ke cewa ba a san macito ba sai idan miya ta ƙare. Daga Rivers United ta 13 har Gombe United ta 19. Akwai yiwuwar dukkanin waɗannan ƙungiyoyin daga cikinsu wasu su bar wannan aji. To kaga zan son so mu fi mai da hankali akan fafutuka da ake yi a ƙasa na ci gaba da zama daram a wannan gasa mai daraja ta farko a nan gida Najeriya. Shin ya kake ganin wannan gumurzu? In ban manta ba, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Enugu, wato Mr. Chidi Oke Efenwa, ya bayyana cewar tun da ake gasar League ɗin Najeriya ba a taɓa samun inda ake gumurzu kamar wannan kakar wasa ta bana. Ya kake gani?
To, a da farko dai Babs, abin da zan ɗan yi ɗan karin magana ne na Hausawa da ake cewa aski idan ya zo gaban goshi Ya fi zafi.
Ya fi zafi.
To ma iya ɗan alaƙanta wannan wato karin magana zuwa mu ma ga wannan gasa tamu mai daraja ta farko a nan ƙasa Najeriya.
Na'am.
Aski da ya zo gaban goshi ya fi zafi, shi yasa za ka ga ƙarshen kakar da ya zo wasannin sun fi ɗaukan zafi sosai. A kuma kowace shekara za ka ga a mataki guda uku ne. Akwai wanda suke fafutukar lashe wannan gasa. Akwai na biyu masu fafutukar su fa burinsu su zauna a wannan gasa kar a ce sun fice daga wannan gasa. Na uku kuma akwai wanda fafutuka suke yi su ga fa gudun nan da ake yi kar su fita ya da ƙanin wani kenan yauwa.
Na ya kamar gudun ya da ƙanin wani. Na'am.
To in ka ɗauko kamar yadda ka yi bayani da farko, za ka ga tun daga mataki na 13 har zuwa mataki na 19 za ka ga kowa yunƙuri yake ya ga an ce ya zauna a wannan gasa, bai fa sauka gasa aji na biyu ba, wato a ƙasa kenan. To amma abin za mu iya cewa ya fi karkata akan ƙungiyoyi daga na 17 zuwa na 19 nan. Wato ƙungiyoyin da suka haɗa da Wikki Tourist da Abubakar Bukola Saraki da kuma Gombe United. A iya cewa faɗan da gumurzun da bawa hammata iska zai fi karkata akan waɗannan ƙungiyoyi guda biyu. In ka duba wasan da za a buga a ƙarshen mako, wato ranar Lahadi kenan, za ka ga ƙungiyoyi biyu a gida suke wasa. Ƙungiya ɗaya kuma za ta yi tattaki har ta tafi wasan waje. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United wanda ta tsinci kanta a mataki na 19 za ta yi tattaki har Rivers United. Kaga wasa ne mai tsananin gumurzu tun da Rivers United ɗin nan su ne a mataki na 13. Kuma za ka ga su ma fafutuka suke su ga ko da ba su samu wani gagarumin matsayi ba, amma ya zamana suna cikin wannan gasa mai daraja ta farko. Su ma kuma Gombe United fafutuka suke kaffa su faɗa ciki aji na biyu.
Kuma ka san wani abun sha'awa shine waɗannan ƙungiyoyi biyu wanda duka dai kowa yana neman tudun mun tsira ne, wato Wikki da Gombe United.
Wannan haka yake.
Wasan ƙarshe a kakar wasanni ta bana ƙungiyoyin ne za su yi gumurzu tsakaninsu. Waɗannan ƙungiyoyi daga maƙotan jihohi ne. Hasali ma dai za a iya cewa kaga kamar jihar Bauchi ai ita ce ta ƙyanƙyashe jihar Gombe.
Wannan haka yake. Maƙwabciya ce ma.
Yauwa, ita ce ta ƙyanƙyashe jihar Gombe a watan Oktoban shekarar 1996.
Wannan haka yake.
Daga cikin jihar Bauchi aka cire jihar Gombe.
Wannan haka yake.
Wannan ya sa wato akwai hamayya sosai tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourist da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United, kuma gashi dukansu suna fafutuka. Sai dai Gombe United ɗin a filin wasa na Pantami ita ce za ta karɓi baƙuncin Wikki Tourist a wasan ƙarshe. Amma wasu suna ganin da wuya ita Gombe United ta tsallake wannan siraɗi.
Eh, a gaskiya yanzu abin da dole a yi duka masu hasashe za su sa ido akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United, saboda an zubga maƙudan kuɗi, an yi cefane sosai, amma kuma gashi ba su sha miya mai daɗi ba. Kuma wasan ƙarshe kaga za su gwabza ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa kamar yadda kai bayani ta Wikki Tourist da ke Bauchin Yakubu.
Wikki Tourist wanda za a iya cewa ko a mutu ne ko a yi rai.
Ko a mutum. To yanzu duka waɗannan ƙungiyoyi guda biyu burinsu dai a mako na 37 nan kowa ya samu nasara. Sai kuma a je a ba hammata iska a mako na ƙarshe duk wace ƙungiya da ta samu nasara, kowace ƙungiya za ka ga maki uku take nema. To amma tun kafin a je mataki na mako na 38, mako na 37 nan a nan za a ƙirƙire komai. Duk wace ƙungiya da ta yi rashin nasara, to fa a iya cewa in suna tunani ƙafarsu ɗaya tana gaba za su sako da ɗayar, to fa sun dawo baya kenan. To wannan wasa zai ƙarƙare a duk wani zafi da za a yi a ba hammata iska. Ina ga a wannan mako na 37 za a yi. Duk wace ƙungiyoyin nan guda biyu da ka ambata, Wikki Tourist da ke Bauchin Yakubu da Gombe United, duka maki uku suke nema. To kaga na iya cewa dole dai mu jira kafin mako na 38 mu ga yaya wasannin za su kaya. A'a, za su samu maki ukun nan ne waɗannan ƙungiyoyi guda biyu ko kuma ba za su samu maki ukun ba.
Na'am. To masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Taka Leda kuke kallo a daidai wannan lokaci inda muke tattauna da bakon namu a cikin wannan zaure, wato Sadiq, wanda muke tattauna yadda al'amuran wasan ƙwallon ƙafa yake gudana a nan gida Najeriya a kuma gasar ajin NPFL, wacce ita ce gasa mai daraja ta farko a nan gida Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, za mu tafi wannan hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Yayin da muna dawowa za mu tattauna akan ɗaya daga cikin 'yan wasa, zaratan 'yan wasan wannan gasa, wato na ajin NPFL, da ya dangana nahiyar Turai don gwada sa'arsa, kana kuma mu tsallaka sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles yayin da suke shirye-shiryen karawa a wasannin share fage don neman cancantar buga gasar cin kofin duniya. Ku dakace mu.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
To Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Taka Leda. Kun ji dai tattauna da muke yi dangane da yadda ake tsere, ko kuma in ce gudun ya da kanin wani, a gasar ajin NPFL ta nan gida Najeriya, gasa mai daraja ta farko a nan gida Najeriya, yayin da ake dab da karkare kakar wasannin shekara ta 2016 zuwa 2017. To Sadiq, ɗaya daga cikin zaratan 'yan wasanni a wannan gasa, wanda ɗan wasa ne da ya yi fice sosai, hasali ma dai a matsayinsa na ɗan wasan tsakiya ya zazzaga ƙwallaye ɗaya ɗaya har 12 a kakar wasanni ta bana, kuma ya samu damar bugawa ƙasa Najeriya ma dai a wasannin share fage da kuma wasanni da dama. Ya buga wasannin share fage don neman cancantar buga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta 'yan wasannin cikin gida, gida da waje tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Benin. Kana kuma ya bugawa, yana daga cikin 'yan wasan da suka wakilci Najeriya a wasan share fage don neman cancantar buga gasar cin kofin nahiyar Afirka a ƙasar Kamaru. Wannan ba wani ba ne ba, ɗan wasa ne ɗan asalin jihar Kano, wanda za a iya cewa yanzu tauraruwarsa tana haskawa, wanda yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United, wato Alhassan Ibrahim Mu'azzam. A jiharsa ta Kano, jiharsa ta haihuwa, an fi sanin shi da Otega ko kuma a ce Mu'azzam. Gashi ɗan wasan ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Austria Vienna da ke ƙasar Austria.
To, wato Babs, ka san shi komai yana tafiya da lokaci, kuma a harkar ƙwallon ƙafa a iya cewa bayan lokaci akwai kuma zamani. Wannan ɗan wasa tuntuni ma ya ci a ce likafarsa ma ta ɗaga, ya ban ma buga ma taka ledan ma a matakin ƙasa kenan. To ka san shi kamar yadda na faɗa a farko, lokaci shine komai. Kuma mun ga gudunmuwar da wannan ɗan wasa ya bayar a ɓangare daban-daban. Kana daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists, kama kuma ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United yanzu. Wasu ma suka ɗan kasan a kowane lokaci za ka iya samun masu 'yan adawa da ɗan masu caccaka, bare ma in aka ce yaro ludayinsa na kan dawo. To ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists, aka ga kamun ludayinsa, aka ga kuma gudunmuwar da ya bayar wajen
Wanda ba zan manta ba, wasansa na farko ma wasa ya ƙwallaye biyu ya jefa a ƙungiyar da ya daɗe yana marari da kuma fatan ya buga, wato Kano Pillars kenan, wanda a ƙarshe ma sai da ya zub da hawaye bayan ya jefa ƙungiyar ƙwallo biyu a ragarta.
Wannan haka yake. Wannan haka yake. Wannan haka yake. Ya jefa wannan ƙwallo. To ai kishin wannan ɗan wasa shine yake sa haka, saboda akwai wasanninsa da na taɓa gani a irin 'yar unguwa da ake yi, ɗan wasan kofi da ake ɗan haɗawa, ɗan ƙware-ƙware wasa, sai ka ga kishin wannan ɗan wasa shine za ka ga ko rashin nasara suka yi a ƙaramar ƙungiya ta unguwa ma, za ka ga har ƙwalla ce take fito masa. To kaga wannan ɗan wasa, ɗan da ya kafa wajen samun nasarori da kuma ci gaba a ɓangaren ƙwallon ƙafa shine har ila yau ya zo ya tsinci kansa a wannan mataki da yake. To ya zo ya ci gaba da taka leda, aka ga gudunmuwar da ya bayar kamar yadda na faɗa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists. Sai wasu suke cewa to ai wannan ƙungiya ya tsinta a ɓangaren arewacin Najeriya, ya taka mana ya je wasu ƙungiyoyi wanda ba arewacin Najeriya ba, a kudancin Najeriya, bai zama lallai ya ci gaba da taka wannan leda kamar yadda yake yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists ba. Sai aka samu sauyin mai horarwa, wato mai horarwa Abdu Maikaba ya je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United. To mahimmancin wannan ɗan wasa a wajen shi da kuma gudunmuwar da yake bayarwa ya ƙara tahowa da wannan ɗan wasa har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United. Ya zo ma gudunmuwar da ya bayar a wannan kaka tamu da ake shirin ƙarƙare ta, ya ma riɓanya ma kusan sau uku gudunmuwar da ya bayar a Wikki Tourists. To kaga a iya cewa lokaci ne na wannan gwarzon ɗan wasa, gashi yanzu ya ci gaba ya tafi Austria Vienna, kaga ya samu mataki.
Kana hasashen ɗan wasan zai taka rawa sosai kenan.
Ai taka rawa ma yanzu aka fara, saboda kamar yadda na faɗa gudunmuwar da yake bawa da kishin shi da san harkar ƙwallon ƙafar shi yasa har ya tsinci matakin.
To akwai rikice-rikice da ke faruwa yanzu haka wanda ya sanadiyar ita kanta hukumar ƙwallon ƙafa ta duniyan ma, wato FIFA, ta zo ta kafa wani kwamiti na shugabanci na wucin gadi a ƙasar Kamarun saboda rikicin shugabanci, wanda har tsohon ɗan wasan ta Roger Milla yanzu haka yana zargin ita hukumar ta ƙwallon ƙafa ta duniya da assasa wannan rikici, wanda dai kamar yadda bincike nuna mana ba zai wuce nasaba da kila ba mamaki shi ma har yanzu yana jin raɗaɗin barin Issa Hayatou a matsayin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, wanda kuma za a iya cewa yana da kyakkyawar alaƙa da tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA.
Wanda shi ma Haka yake.
Wasu suna ganin wannan rikici zai iya shafar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Kamaru, wasu kuma suna ganin saɓanin haka. Ya kake gani?
Eh, gaskiya ne, wannan rikici ma iya cewa mu murna ma ya kamata mu yi. Kasancewar hamayyar da ke tsakaninmu da wannan ƙasa ta Kamaru, gashi kuma sun tsinci kansu a cikin wannan tsaka mai wuya. Akwai 'yan rikice-rikice da yake faruwa a hukumar Wato Ta ƙasar Kamaru.
ƙwallon ƙafa ta ƙasar Kamaru.
A iya cewa mu ya kamata mu yi amfani da wannan dama domin mu samu nasara, ba ma a gida ba, har ma tattakin da za mu buga wasa na biyu kenan a can ƙasar Kamarun, ya kamata a ce mu yi amfani da damar nan domin mu samu makin nan guda shida. Kaga yanzu muna da maki guda shida. Farko dai kafin mu assasa makin da za mu samu a waje, mu mai da hankali akan wanda za mu buga a gida kenan. Wannan maki yana da matuƙar muhimmanci saboda ita ƙasa Najeriya ita ke jan ragamar wannan a gurbi da maki shida, Rukuni kenan da maki shida.
Rukuni.
Kaga su kuma ƙasar Kamaru suna da maki guda biyu, sai kuma Zambia da Algeria suna da maki ɗaya ɗaya. To kaga duk inda muka samu har biyar kenan.
Akwai tazarar maki ɗaya ɗaya Har kusan huɗu kenan tsakanin ƙungiyoyin Najeriya da Kamaru Da kuma biyar da sauranta da sauran ƙasashe.
Da Kamaru, Najeriya da Kamaru. ƙasar Zambia da Algeria. To kaga mahimmancin wannan wasa na maki ukun da za mu samu a wasan da za mu yi a gaba zai ɗaga makin mu har ya kai maki 9. Kaga dole in muka samu wannan maki 9, in muka je can ƙasar Kamaru, wasa ne da zai ƙayatar sosai kuma za a buga shi. Ko da ba haka muke so ba, in mun yi rashin nasara, amma dai har yanzu zai zama na mu muke jan ragamar wannan gurbi ko kuma rukuni.
To akwai 'yan wasanni wanda rashin su za a iya cewa ko shakka babu ya sanya Najeriya a cikin wani yanayi a wancan karo, amma ga 'yan wasannin sun dawo.
Wannan haka.
John Obi Mikel, Victor Moses, a taƙaice wace rawa kake ganin za su taka?
Ai babbar rawa za su taka ba. Rashin nasarar da muka yi a hannun Afirka ta Kudu, mun ga illar rashin wa'annan 'yan wasa guda biyu. Bayan su ma har da wasu, amma dai wa'annan a iya cewa su ne muhimman 'yan wasa. Mun ga gudunmuwar da suke bayarwa a ƙungiyoyinsu a can nahiyar Turai, kaga a iya cewa gudunmuwa ce mai ƙarfi.
To da wannan kana yaƙinin Najeriya dai za ta cimma burinta na buga gasar cin kofin duniya kenan a ƙasar Rasha.
Wannan gaskiya ne, Ina da yaƙini Najeriya za ta samu wannan cimma burin nata na buga wannan gasa.
Masu kallon mu, shirin Taka Leda kuke kallo a daidai wannan lokaci, kuma kuna jin tattaunawan da muke yi da bakonmu a cikin wannan zaure, mai fashin baki Sadiq kenan. Kafin shirin Taka Leda ya sake ɗorawa, za mu tafi wannan hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Yayin da muna dawowa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
To masu kallon mu, barkamu da sake dawowa cikin wannan shiri na Taka Leda. Har yanzu dai a cikin wannan zaure muna tattauna da bakon namu mai fashin baki kuma masani a harkar wasan ƙwallon ƙafa na gida da na ƙasashen ƙetare, wato Sadiq. To Sadiq, ba nahiyar Afirka kawai ba, a faɗin nahiyoyi ma dai a wasanni ne duka dai na share fage don neman cancantar buga gasar cin kofin duniya daga Afirkan, nahiyar Asiya, nahiyar Turai, kudancin Amurka da kuma can na yankin tsibiri da yankin tsibirin Oceania dai da sauransu, duka dai wasannin share fage ne. Ƙasar Brazil tuni ta samu gurbi ma. Argentina tana cikin wani yanayi. Ya kake ganin ƙasar Argentina? Shin duk da wannan hali da ta shiga na tsaka mai wuya za ta kai ga gaci?
To, a wannan haka yake. Kamar yadda ka yi ba gabatarwa ta farko, a iya cewa mako ne guda ɗaya aka sadaukar domin wannan wasanni na share fage.
Ita Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya Kenan FIFA.
duniya. Wannan haka yake. In muka ɗauko kuma kamar yadda ka faɗa, a Brazil a iya cewa su ƙafofinsu ma guda biyu. Wasu ƙungiyoyin a iya cewa ƙafa ɗaya ce take ciki, ƙafa ɗaya za su shigo da ita. To su kuma Brazil sun ma yi tsalle dirum sun faɗa.
A yanzu haka magana da muke ma, Brazil kawai tare da ƙasa mai masaukin baƙi wato Rasha, sauran ƙasashe kawai suke jira.
Gaskiya ne, Gaskiya ne.
Na'am.
To gaskiya ne, an ɗan samu ɗan rikice-rikice a can ƙasar wato Argentina kenan.
Argentina.
Kama ga irin gudunmuwar da 'yan wasa suke bayarwa, har su mabiya ƙwallon ƙafar ƙasar da su magoya baya da al'ummar ƙasar suke cewa ya kamata a cire wasu 'yan wasa 'yan takaitattu saboda gudunmuwarsu suna gani ba gudunmuwa ce suke bayarwa 100% ba. A iya cewa wannan shi ya ɗan kawo tangal-tangal wajen samun nasara ta wannan ƙasa ta Argentina.
Argentina dai za ta koda da rarrafe ne, kana ganin za ta kai ƙasar Rasha ko saɓanin haka?
Gaskiya ina tunani za ta kai saboda sun so kamo bakin zaren yanzu.
Na'am. To mu tsallaka fagen cinikayyar 'yan wasanni a nahiyar Turai. Kaga mun yi zancen ƙwallon ƙafa na ƙasashe, musamman yayin da duka ƙasashe suka dukufa suka mai da hankali wajen fafutukar sun samu gurabe a gasar cin kofin duniya a ƙasar Rasha a shekara ta 2018. Cinikayyar 'yan wasanni ana nan ana kai ruwa rana, wasu ƙungiyoyin sun cimma burinsu, wasu kuma saɓanin haka. Alexis Sanchez, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ya hau kan kujerar naƙi, Arsenal sai ta cefanar da shi, amma Arsenal ita kuma ta waiwaya ta ce bata ma ji maganar da shi Alexis Sanchez yake bayani a kai ba. Gashi kuma za a iya cewa Idan ɗan wasa na son ya zauna, wannan wani abu ne daban, amma idan ɗan wasa yana son ya tafi, wasu suna ganin ma ba zai baka gudunmawa 100% ba.
Wannan haka yake. Ni kira da zan yi wa wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, su duba na tsanaki, wannan ɗan wasa ba fa wannan ƙungiya ce a gabansa ba. Gaba ɗaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta fita daga ransa. Ban dai san menene dalilinsa ba da yake kawo wannan son.
Baka ganin yana da nasaba da rashin lashe kofuna?
Eto, bayan rashin lashe kofuna, kaga a iya cewa Alexis Sanchez babban ɗan wasa ne a duniya gaba ɗaya. Kuma bayan wakiltar ƙasarka da kake yi, inda a iya cewa shine mataki na farko, burin kowane babban ɗan wasa shine fa buga wasa fa a gasar zakarin nahiyar Turai. Kaga kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba su samu wannan gurbi ba.
A wannan karo.
A wannan karo kenan. A iya cewa wannan rashin samun gurbi yana da nasaba da son sauya sheƙa da wannan ɗan wasa yake so yayi.
Na'am. To akwai bayan Alexis Sanchez akwai raɗe-raɗi na Philippe Coutinho, wasu suna ganin zai je ba zai je ba daga Liverpool zuwa Barcelona. To amma kamar yadda bincike ya nuna, wato ɗan wasa Neymar yana nan ta bayan fage, za a iya cewa yana yi wa ita Barcelona zagon ƙasa.
Wannan haka yake.
Don kamar yadda aka bayyana, yana da kyakkyawar alaƙa da shi da ɗan wasa Philippe Coutinho, kuma an ce ya shawarce shi akan kada ma ya saki ya dangana zuwa Barcelona. Baka ganin cewar wannan yaka iya yin tasiri?
Ai Babs, bayan wannan ma ina ɗan bibiyar wasu shafuka, sai nake gani shi ma kamar yadda ka faɗa, zagon ƙasan da wannan tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wato Neymar da yake yi wa wannan tsohuwar ƙungiyar tasa, da kuma shawarwari da yake ba Philippe Coutinho akan kai ya sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ai Babs, ina tunani wannan ɗan wasa fa bana tunanin zai sauya wannan sheƙa tun da aka kai wannan mataki. Kaga wannan sauye-sauyen 'yan wasa da ake yi, a iya cewa abu ya zo ƙarshe, tunda kuma aka zo wannan mataki har kama yau ba a samu tabbatacciyar labarin sauya sheƙar wannan ɗan wasa Coutinho zuwa Barcelona ba. Ina ganin wannan ɗan wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool zai zauna.
Manchester United ƙungiya ce da yanzu haka za a iya cewa ta hau kan turba, don ko shakka babu Manchester ta tauna tsakuwa. Kuma aya dai yanzu zan iya cewa ai ba ma ta ji tsoro ba.
Don aya ta da tsoro. Ta ma ji kenan.
Aya ta riga ta shiga cikin taitayinta a halin yanzu.
Wannan haka yake.
Ya kake ganin irin wannan salo da kuma wasa da Manchester United take buga, shin zai kai ta ga buri na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a karo na farko tun bayan da Sir Alex Ferguson tsohon mai horaswa ya murabus?
To, ka san a iya cewa a harkar ƙwallon ƙafa, Babs, tarihi kan ɗan maimaita kansa. Tarihi akan 'yan wasa, tarihi akan masu horarwa, tarihi akan ƙungiyar kanta. To, yanzu zan ɗauko tarihi ne akan su wannan mai horarwa nasu wato Jose Mourinho. A tarihi ya nuna duk ƙungiyar da ya je sai ya lashe league ɗin ƙasar.
Sai ya lashe gasar league ɗin ƙasar.
Amma a karon farko tarihi na nuna yakan ɗan samun tsaiko, amma kuma a shekara ta biyu bai taɓa zuwa ya kai mataki
Kamar yadda ya yi a Chelsea, ina ga a Chelsea ma a karon farko ya lashe, da yadda ya yi a Chelsea, da yadda ya yi a Inter Milan da Real Madrid.
ya lashe. Ya je Inter Milan, na'am. Da kuma dawowarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ma. Kaga a dawowarsa da yayi bai samu nasarar lashe wannan gasa ba, amma a shekara ta biyu ya samu nasarar lashe wannan gasa. Shi yasa za ka ga duk wasu masu fashin baƙi na duniya suna kawo misali da irin wannan tarihi da yake bibiyar wannan gwarzon mai horarwa, cewa a shekararsa ta farko da ya sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Amma a shekararsa ta biyu gashi ya soma kamo bakin zaren, tunda yanzu a wasanni uku ya zira ƙwallaye 10, inda a kakar wasa da ta shuɗe bai samu wannan dama ba.
Bai samu wannan dama ba.
Wannan haka yake.
To Real Madrid ta ƙasar Andalus ana ganin ƙungiya ce da ko shakka babu dole ne hankali ya karkata a kanta.
Wannan haka yake.
Kasancewar kusan duk abin da aka ajiye, ko da dutse ka ajiye ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ka ce dai kofi ne kuma ka sa shi ne na wata ƙungiya ta zo ta ƙalubalanta, to fa Real Madrid za ta lashe wannan kofi.
Madrid, wannan haka yake.
Ga ya kake ganin kamun ludayinta a kakar wasanni ta bana, don kuwa Real Madrid ta mamaye komai a taƙaice?
To ai yanzu ina tunani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fuskanci ƙalubalen da ina ga ko bata taɓa da fuskanta ba, a iya cewa ta daɗe bata fuskanci wannan ƙalubale ba.
Saboda tauraruwarta na haskawa.
Tauraruwar na haskawa, to duk kowace ƙungiya da za su haɗu da ita, wannan ƙungiya za ta ga ta haɗa ƙarfi da ƙarfi domin su samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kasancewa a iya cewa yanzu ludayin su ke kan dawo, kowa ta samu gwabjewa take yi.
Na'am. To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, kuma zan iya cewa lokaci ya yi halinsa, sai dai A sake tarawa a cikin wannan shiri na Taka Leda a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. To Sadiq, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan nan gaba za mu sake karɓar bakoncinka a cikin wannan zaure.
Insha Allah. Insha Allah.
To masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen shirin Taka Leda. Muke ci nan muke cewa a sake kasancewa tare da mu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Mun bar ku lafiya.